Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Nigerian, tare da cewa bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, ina muku fata na alkhairi, kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Ina ganin muna ɗan so na mu yi ɗan tsokaci kaɗan a cikin irin matsaloli waɗanda muke ganin suna kai kawo a cikin wannan yanar gizo ta social media tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya. Bayan abubuwan da suka rige suka abku sun abku, sai a yi ƙoƙari a yahe ma juna, kuma ina ba da 'yar taƙaitattar shawara zuwa ga 'yan Najeriya. Tun da su waɗanda ke cikin Nijar ɗin matasa sun ce ba su buƙatar zakkuwa a yi wasannin ne a cikin ƙasarsu. To ina ganin babu wani tashin hankali da wata jayayya wadda za a tsayawa yi har ganin cewa sai a yi wani haɗe-haɗe ko kashe-kashe saboda cewa sai an zaka a yi wasa. Wasa ba wa'azi na ba. Ana fahimta? Sa'an nan na biyu, abin da nake so in ja hankali 'yan Najeriya wanda watakila su ba su sani ba, domin su gare su ba su ɗauke shi wani abu ba. Muna yawo a cikin yanar gizo muna ganin abubuwan da suke abkuwa. Shi ne zagin manya, zagin malamai, zagin shugabanni, zagin ƙasa ita kanta. Wannan ba su ɗauke shi wani abu ba. Wannan wani abu ne ga 'yan Nijar in ba ku sani ba. Ɗan Nijar yana zaune da kai lahiya, kakka yarda ka zagi shugaba ne, kakka yarda ka zagi uwa te, kakka yarda ka zagi uba ne. Domin shi ba ɗabi'a ɗan Nijar ce ba zagi. In kuna so duk ku ragaya social media ku biɗo inda kun ga ɗan Nijar ya kai hoton wani a cikin ƙasar Nijar shina zagin shi. Wannan Najeriya ake yin haka. Saboda haka abin da nake gani su mutanen matasa suke gani kamar batewa ka cima mutum mutunci, ka aibanta shi, har ma ka walakaita shugabansa. Har na ga wani yaro ɗan ƙarami ko shekara 15 bai huce ba, ya azo hoton shugaban ƙasarmu na Nijar shina cewa wai shi ba da wai 'yan Nijar yake, wai da shugaban ƙasa shi ke yi. Kai yanzu akwai tantirancin da ya kai ga wannan? Sa'annan kuma gobe ka ce za ka shigo cikin ƙasan nan ka ci abinci kuma ta hanyar waƙa, ba kasuwanci ba. Saboda haka don Allah mu zamna lahiya, tunda sun ce ba su buƙata, ba su buƙata. Dama waƙa ba addini ce ba. Saboda haka matasa, ku yi tsayin ku akan ba ku buƙata, dama ba abin kware ne ba. Saboda haka Nijar ba ta bukatan mawaka su zo su yi wasa a cikin Nijar. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka babu wani zage-zage ko wani ɓace-ɓace da miyagun magunguna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.